Bayananmu ba zai kammala ba sai mun miƙa godiya wa jami'anmu, musamman babban jagora, uban tafiya, mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda za ku samu duk tsarin alhazan jihar Bauchi bamban yake da na sauran. Wannan kuma ya samo asali ne wajen goyon baya da tallafi da ɗoki da shi mai girma gwamna yake bayarwa. Muna masa addu'a, muna masa fatan alkhairi. Allah ya ja zamaninsa, ya sa ya kammala wannan gwamnati lafiya. Bayan ya gama, Allah ya bada abin da ya fi shi. Wannan abin da muke fata kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗaya ne daga cikin motoci waɗanda yanzu haka suka kammala shiri don zuwa miƙati da ɗaukar niyyar umara su fuskanci garin Makka. Alhamdulillah, a wannan safiya jirginmu na biyar kenan yake ƙoƙarin tashi, kuma daga shi sai na ƙarshe. Muna godiya wa Allah, dukkan abin da ya kamata alhazai sun ba da haɗin kai akan lokaci. Kowa ya zo kamar yadda gashi ana gani, kowa na zaune, kuma an bi doka na ita hukumar NAHCON da ta Saudiya da ta ce kowa ya hau a haraminsa, don in an je kawai za a yi nafila ne, a yi niyya, sai talbiya, sai a tafi garin Makka. Abubuwa sun yi kyau sosai. Muna fata Allah ya kai su lafiya, ya ba su ikon sauke aikin umara lafiya.
Amin. Kamar yadda ka gani, yau Allah ya kawo mu ranar 28 ga watan Mayu. Mu yau mun iso ranar Juma'a, mun iso garin Madina, mun yi kwana 4 yau. Yau kuma insha Allah za mu bar kasa mai tsarki Madina zuwa Makka insha Allah. Duk kowa ya sa ihraminsa, za mu je mu miƙati, sannan sai mu ɗauki niyyan yin umara insha Allah. A dangane da kuma yanayin yadda tsare-tsaren yake na hukumar alhazai ta jihar Bauchi, gaskiya mun ji daɗin yanayin ayyuka da ya gabata, saboda kusan wasu jihohi ma suna zuwa suna kwaikwayon jihar Bauchi. A komai na tafiya daidai tsari. An yi bita, bayan bitan da aka yi a can Bauchi, a nan ma Madina an samu dama an yi mana bita. Bayan bita kuma, sannan kuma yanayin yadda zuwa rauda da zuwa ziyara, komai yana tafiya daidai. Sun kai mu a mota, an yi duk abin da ya kamata a cikin natsuwa. Sannan har wasu jihohi ma sun zo sun shiga cikin lokacin da za mu je rauda da lokacin da za mu je ziyara. Alhamdulillah, gaskiya muna godiya ma mai girma gwamnan jihar Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya saka da alheri.